Ya ce mutum ne direba, ka shigo mota, sanda kuka zo sai baka da cash, ka manta a gida. Sai ka nemi alfarmansa, bari ka je ka ɗauko mai kuɗin sa, ya yadda. To sanda ka je ka ɗauko kuɗin ka zo, sai baka tarar da shi ba. Eh, a nan ma tun da zamani ne, in a tasha ya sauke ka, sai ka bincika direban nan ina yake. Kamar wancan ne, duk da same hukuncin su, za ka binciki dalilin da zai sa ka gano shi, don haƙƙinsa ne a kanka yanzu, yadda za ka yi ka sauke. Idan babu dalilin kwata-kwata, watakila a hanya ya sauke ka ko wani abu makamancin haka, baka san kuma ina za ka same shi ba. Na? To ya ce a wata ƙasa ce ma kwata-kwata bai san ya zai yi ba. To abin da za ka yi shine kamar sadaka da wannan kuɗi. Ya Allah, wannan haƙƙin bawanka ne, direba kaza da ya ɗauko ni, Allah ka kai mishi, sai ka bayar masa sadaka. Wata ran in kun haɗu, a direba kai ne? Eh, to na je ɗauko ma kuɗinka, na zo ban tarar da kai ba. To yanzu ina kuɗin baba? A na ma sadaka. Sai ce a'a, ni baba kuɗina nake so. Malamai suka ce to ka bashi kuɗinsa, sadakan ya koma cikin littafin aikinka. Mun fahimta? Amma ya ce to na yi, yayi baba, na gode, to shikenan magana ta ƙare.